الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu Ramadana 13 yau na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 23 ga watan uku na shekara almiladiya 2024. A muna nan dai a suratu Taha, idan ‘yan uwa suna biye da mu, da yardan Allah za mu tashi a aya ta 109. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وأنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya, a ayoyin da muka karanta jiya, ayoyi ne da suka mana bayanin tashin alkiyama, kuma an tashi ɗin, an dandabe ƙasa, an miƙar da ita, an yi leburin ɗinta gaba ɗayanta. Allah Maɗaukakin sarki ce yau idin, a wannan rana, rana ta alƙiyama, Allah ce la tanfa'u shafa'atu, ceton mai ceto baya amfani. Duk wanda kake zato zai maka ceto, ka dogara da wani zai cece ka ya hana ka shiga wuta ya sanya ka aljanna, sawa'un gunkin masu bauta wa gunki ne ko kuma wani waɗanda jama'a suke taƙama da shi a nan duniya da suke ganin zai iya magance musu wani abu a gobe kiyama ya hana su shiga wuta. To duk wanda kake zato zai cece ka a wannan ranan daga fushin Allah da azabar Allah, Allah ya ce wannan ceton ba zai yi amfani ba illa man azina lahu rahmanu, sai dai wanda Allah mai rahama ya masa izini da kansa ya ce a cece shi, wa radiya lahu qawlan, kuma mutumin da Allah ya yarda da maganganunsa a nan duniya. Wato abu biyu ne za su kasance, mai ceton da wanda za a ceta ɗin. Shi mai ceton babu wanda isa ya fito gaba gaɗi ya tsaya ya fara aikin ceton, a'a, sai wanda Allah ya yarda da shi kuma ya masa izini. Sannan wanda za a ceton shi ɗin ma, shi wancan idan aka masa izini, wane eh ka yi ceto, na maka izini, na yadda da kai, na baka dama da izini, je ka yi ceto. To nan ma ba kowa ba ne zai kamo ya ceta ɗin, shi ma wanda za a ceton sai wanda Allah ya yadda da shi, shi ma kuma ya yi izini a cece shi. Ina mai ceto? Gashi, bayan na yadda da kai na maka izini, ga waɗanda za ka ceta da suwane suwane suwane, don na yadda da su, sannan na yadda da maganansu, na maka izini ka cece su. Wato wa radiya lahu qawlan, Allah ya yarda da maganan shi, bi ma'ana Ya yarda da la ilaha illallahu ɗin shi, ya faɗe ta kuma ya yi aiki da la ilaha illallahu ɗin
bisa sharuɗan la ilaha illallahu ɗin, ya bi dokoki, kuma Allah ya yarda da maganganunsa da ya yi na ibada da maganganu da ya yi masu kyau a rayuwarsa ta duniya. To su ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke izini a cece su. Saboda haka mutum ya cire tsammani cewa kawai ka dogara da wani ka ƙi ibada. Wanda ake ceto ɗin sun yi iya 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 ƙoƙarinsu wajen ibada, amma ba su kai gejin da ake so ba wanda zai sa su aljanna. To su ne Allah zai ce a cece su, a cikita musu wannan abin da ya gaza ɗin. Kaman jarabawa ce, misali a sa pass mark misali 40 daidai. To wannan ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya samu 37, ya samu 30, kaga ya below abin nan ne, pass mark ne. To sai Allah maɗauka ya ga effort ɗin shi da ƙoƙarin, ce wani da wani da wani a sa su a ciki, a ƙarasa musu abin da ya rage. Amma wannan shantikewa, kai ka ƙi aikin kwata-kwata, ka ƙi sallan, ka ƙi ibadan, ka ƙi komai, sannan ka je kana buƙatan kuma a cece ka. Mutum ne bai yi making effort ba, bai yi ƙoƙari ba a jarabawan, duk fefan da aka zana 10 ya samu da 5, kuma pass mark ɗin nawa? 40. Ta ya za a yi, wani irin ƙari za ka mai har wanda zai favoring ɗin shi kaga ya yi ƙoƙari? To kamar haka ne, wallahu alam, ba a buga misali da Allah, fala tadribu lillahi al-amthal laysa kamithlihi shay'un. To kamar haka ne, ana ganin ƙoƙarinka, ƙoƙarinka, sai mutum ya taimaka maka. Ko nan wata sana'a kake yi, ko wani aiki kake, wani ya ga ƙoƙarinka, ƙoƙarinka, zai cikita maka, zai taimaka maka, don kai mai ƙoƙarin miƙewa ne ɗin, ba zama kai kawai ka naɗe ƙafa a ƙasa ba. Ina fata an gane. Ya alamu ma baina aidihim, su waɗannan da za a ceta ɗin da wanda za su yi ceton, Allah ya san gaba da bayansu, abinda suka aiwatar a nan duniya. Ya lau ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san irin ƙoƙarin da suka yi da irin ibadan da suka yi, ya san abin da suka yi a baya, ya san abin da suka yi a gaba, ya san abin da suka mutu a kai da abin da suka aiwatar, suka yi ƙoƙari gaba da baya. Wala yuhituna bihi ilman, kuma ba za a ce wato wani abunsu ya ɓuyan ma Allah ba. A'a, Allah ya san komai nasu, ya san in and out ɗinsu, ya san abinda suka yi. Shi yasa Allah ya musu izini a cece su ɗin, ya yi wa masu ceton masu ma izini su yi ceton. A wannan ranar alkiyaman, wa'anatil wujuhu, za ka ga waɗansu fuskokin mutane, fuskokin mutane a wannan ranar, za ka ga kowa ya sunkuyar da fuskansa a tsaye haka kawai za ka gan shi ya karayo da kansa, ya yi tawalu'u, ya sunkuyar da kansa, ba zancen girman kai, ba zancen ɗaga kai da jiji da kai da nuna wata taƙama da isa irin wanda da ake nuna wa ayoyin Allah a nan duniyan. Wani idan kana masa wa'azi, wa idza qila lahu taqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Zaka ga wani idan kana masa wa'azi, kana tunatar da shi Allah, kana dan masa gargaɗi da nasiha, sai ka ga yana ɗaga kai, yana wani abu na nuna girman kai da jiji da kai da kwambo, eh? Yana takawa ɗaiɗai, wai shi wata tsiya ce a gaban ayoyin Allah, shi ya fi ƙarfi, ya fi menene da makamantansu. To a tan ƙiyama da yake an ga haƙiƙanin abin da zai faru ɗin, babu nasara, to kowa za ka ga ya yi lip mamalan, ya sunkuyar da kai, ya yi tawadu'u kamar wani mumini na gaske. Ina fata an gane ko? Ina babu wannan ɗaga kan, babu jiji da kan, babu wannan alfaharin, babu nuna isa da takama, babu. Kowa ya sunkuyar da fuskan shi lil hayyil qayyum, ga Allah Maɗaukakin Sarki tsayayye rayayye, mai tsayuwa akan bukatun 'yan adam da ayyukansu da musu hidima gaba. Kowa ya yi tawalu'u, ya sunkuyar da kai kawai, yana jiran kawai ya Allah zai yi da shi kawai. Ya san bai da komai, bai da sai kawai, ba mataimakin kawai, ba kuɗin, ba mulkin, Babu wanda yake takama da su ranan sai yanda Allah ya yi da shi. Shi yasa za ka ga kanshi a sunkuye mamalan, ya shiga hayacinsa, ya shiga taitayinsa. Wa qad khaba, Allah ya ce wallahi tabbas ina sanar da ku, khaba man hamala zulma. Wallahi duk wanda ya je wa Allah da dakon shirka da aikin kafurci, to khaba, wannan ya taɓe, babu hope kawai. Hamala zulman, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim innal ladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wal kafiruna humuz zalimun. To duk wanda ya je wa Allah ranan yana ɗauke da laifufuka na kafurci, a kafuri ya je wa Allah, a mushiriki ya je wa Allah a ranan, Allah ya ce wannan khaba, ya taɓe kawai, babu hope, babu hope. Domin kafuri da mushiriki da ya mutu a kai, Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Waɗannan ba a makula su, ba a ma'auna ayyukansu kawai. Da sun je kiyaman kawai wuta ne za su je direct. To duk laifufukan da mutum zai je wa Allah da su, ya yi ƙoƙari ya ga babu shirka, babu kafurci a ciki. Ita kuma wannan shirkan ba wai ka je kana bauta gunki direct ba, a'a, ka je kana roƙon kabari na wani da ya mutu, wai shehi ne, wani wali ne, kana roƙon shi a kabarin shi, kana shafan kabarin, kana kiran shi wai ya tausaya maka, ya duba halin da kake ciki, ya fidda kai daga kuncin da kake ciki, ya baka kuɗi, ya baka aikin yi, kaza da kaza da kaza da kaza. Ka je wanda yake kwance a kabari kana roƙon shi abin da ba wanda ake roƙa sai Allah, ba mai iya maka shi sai Allah. Kana roƙon shi haihuwa, kana roƙon shi biyan buƙata. Sannan kuma dan rashin basira ya kaga wani in ya je kabarin kuma ya tashi bayan ya yi roƙo ya jefa sadaka a cikin kabarin. Ashe shi yake buƙata ma, shi yake buƙata. In ba shi ke buƙata ba, to akwai masu kwashe waɗannan sadakan da kai. To dama sun sa tarko ne, suna amfani da wannan kabarin, kana jefawa suna tarawa. Ahya'una la yurzaquna bi dirhamin wa bi alfi alfin turzaqul amwatu. Zaka ga lokacin da kake raye ba a baka, yanzu da ka mutu sai a zo ana, sai ka ga matattu ake bawa kuma. Ga rayayyu masu buƙata, da za ka je ka zauna kana buƙata sai ka zaga anguwa da ƙyar ka samu wanda zai taimaka maka na rufin asirin gidanka. To amma ya ga wai an tattara dukiya an kai ma wanda suke makabarta, wai waliyai ne, ana ta zuba kuɗin, ana ta loda musu, su kuma sun mutu ba sa bukatan kuɗin. To ya aka samu wannan akasin haka? Ga rayayye mabukaci ba a bashi ba, an je gun wanda ke kwance a kabari an bashi. Kana neman ya azurta ka da miliyoyi, da ka tashi ka jefa 10,000 sadaka a ciki bayan ka roƙe shi miliyan 2, sai ka jefa mai 10,000. Waye mabukacin? Oho. To wannan shine duka wannan a riƙa amfani da hankali, domin ayoyin Alƙur'ani suna magana da ulul albab, masu hankali, masu tunani. Ina fata an gane ko? Allah ya ce wa man ya'mal, to mutum yayi ƙoƙari ya je wa Allah ba a mushriki ba. Zuwa gun bokaye da 'yan tsubbu da masu bugun ƙasa, a je neman sa'a, a je neman wannan, shine fa shirkan. Kar ka ɗauka wai sallolin da kake kai ba mushriki ba ne a lokacin, wai sai wanda ya je wa gunki gadan-gadan, ya yi wa gunki sujada yake shafa shi. Har irin waɗannan ai akwai ayyuka da suke warware musuluncin, nawaqidul islam, abubuwa da ke warware musuluncin. To mutum ya yi hattara. Allah ce duk abin da ka je mai da shi a duniya, a lahira gobe kiyama, in dai ba kafurci ba ne, in dai ba shirka ba ne, to Allah yana da ya ga dama ya yafe maka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, amma wa yaghfiru ma duna zalika, ai ma duna shirki wal kufri, liman yasha'u, ga wanda Allah ya ga dama. Ina fata an gane ko? Wa man ya'mal min as-salihati, duk musulmin da, duk mutumin da yayi aiki na ƙwarai a rayuwarsa ta duniya a nan, ayyuka na ƙwarai yana daga na farkonsu shine sauke farillan Allah. Duk abin da ka san Allah ya farlanta maka, ya wajabta maka, ka yi ƙoƙari ka sauke shi. Shine al'amalu salihatu number one kenan.
Duk abin da ka san Allah ya ɗora maka ba mai sauke maka shi sai kai, to ka tabbata lalle ka fara kula da su, ka sauke su. Salloli na farilla a inda Allah ya ce a yi su, ka fidda zakka, ka yi haji in Allah ya sare maka, ka yi azumin watan Ramadana. Duk abin da ka san na wajibi ne ka fara sauke shi tukuna. Kamar yadda Allah ya ce a hadisul qudusi, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Wala babu wani aiki da bawa na zai yi mafi soyuwa, mafi wanda ya fi burge ni irin ya sauke, ya daure ya sauke abin da na ɗora masa na farilla da wajibai. Sannan idan mutum ya yi wannan sai ya biyo da nafilfilu daga baya. Wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Sannan bana ba zai gushe ba yana kusanta na da nafilfilu da bayan ya sauke farillai yanda ake so. To Allah ya ce za a kai wani matsayi da zan so wannan bawana ɗin, zan so shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mun sha maimaita wannan. To ayyuka na ƙwarai number one ɗinsu sauke haƙƙin Allah abin da ke farilla. Sai a zo a sauke haƙƙin iyaye, haƙƙin kuma sauran jama'a, haƙƙin maƙwabci yana nan, haƙƙin ‘ya'yanka na nan, haƙƙin iyalanka na nan, haƙƙin aminanka da abokananka na nan, haƙƙin kanka a karan kanka yana nan, haƙƙin ‘yan uwanka na jini suna nan, haƙƙi, haƙƙi, haƙƙi ga su nan. Duk suna cikin al'amalu saliha. Sannan ka yi su ɗin wa huwa mu'minun, shine sharaɗi, kana mumini mai imani da Allah. Domin kafiri duk aiki na ƙwarai idan yayi, rashin imanin nan na hana a karɓa masa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Ba a karɓa kafiri. To duk mutumin da ya mutu ya gamu da Allah yana mai ayyuka na alkhairi, ya sauke wajibai, ya sauke farillai, ya sauke haƙƙin Allah, ya sauke haƙƙin jama'a, wa huwa mu'minun, kuma ya mutu yana mumini, to fala ya khafu zulman. Allah ce kada ya ji tsoron zalunci. Ni Allah ba a zaluntan wani a wajena, ba a zalunci a gobe kiyama. Menene zalunci? Shine baka yi aiki ba sai a zo, baka yi sabo ba, baka yi zunubai ba, sai a zo a ɗebo maka waɗansu zunubai sai a ƙara a kan iya wanda ka yi, waɗanda baka yi ba sai a zo a ƙaro su kawai. Hadman fa, hadman kuma shine naqsan, tawaya. Ayyukanka na alkhairi da kai ga sunan 100% ka je, sai kawai a ɗibe wani abu a rage a ɓoye a baka 70%. Su kuma zunubanka maybe 50 ne, sai a zo a ƙaro 40 su zamanto 90. Wannan ta ɓangaren nan ƙara maka na zunubin da baka yi ba zalunci ne. Can kuma tawaye maka aikin ladan da ka yi, tawaye shi, shi kuma shine ake kira hadman, shine tawaya. To Allah ce ba a haka a tashin alkiyama, ranar alkiyama abinda ka yi shi za ka samu. Wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Can ba a zalunci, can ba a zalunci. Nan duniya ne in an ga kana da wani ƙoƙari gashi ka samu ka zai a ɗan ɗiba a tawaye maka, ko kuma can a ƙara maka abin da ba laifinka ba ne a ƙaro a zuba a kai saboda a kore ka wajen aiki, a ƙirƙiro abin da baka yi ba a sa a fayil ɗinka saboda a kore ka daga matsayin da kake ko kuma ofishin da kake. Ina fata an gane. Nan kuma ayyukanka na alkhairi sun fito, a albashinka, waɗansu kuɗinka na kwangila, waɗansu kaza, sai a matse kuma sai a yaga wani abu a rage, ba zai iso a yanda yake cikakken haƙƙinka ba. To a lahira Allah ya ce duk wanda ya je wa Allah yana mumin ya ayyuka na alkhairi, ya je kawai ya kwantar da hankalin shi, ba a cuwa-cuwa a can. Komai da kai haka za ka samu, kada ka ji tsoron komai, in ji Allah. Na'am.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce wa kadhalika ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda na kissanta maka kissan Annabi Musa da Fir'auna da abin da ya wakana a tsakaninsu na wajen bugawa da aka yi da 'yan sihiri aka ci galaba, da yanda Fir'auna ya fito zai halaka su na gama da shi, na tseratar da su daga teku, da yanda na baka ƙissoshi na ikon Allah da duk abubuwan nan da suka faru da Musa Samiri, da yanda ya ɓullo da wannan ɗan maraƙin shi ma aka gama da shi. Ya Muhammad, kai ma gashi nan anzalnahu qur'anan Arabiya, kai ma mun saukar maka da naka littafin. Yanda muka kissanta maka Annabi Musa, mun kira shi janibil wadil aimani ko, mun bashi attaura, mun bashi kaza, mun masa kaza, mun bashi kaza. To kai ma yanzu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga naka littafin anzalnahu, mun saukar maka da shi, sunan shi ƙur'anan, abun karantawa, sai dai fa naka da arabiyan ne, da larabci ne. Haka na ɗora wa mabiyanka, dole da larabcin nan za a karanta shi, dole da larabci za a karanta shi. Fatiha ka zo ka karanta ta ka yi sallah da larabci, ba za ka ce Allah mafi girma, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai rahama mai jin kai, ka karanta shi da Hausa ba zai yi ba, ka karanta shi da Fullanci. Yanda nake gani wani sai a social media kaga waɗansu suna sallah kawai komai da yarensu suke yi, da yarensu suke. To kai ga naka Ƙur'ani ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da dokokin da suke ciki, da ƙa'idoji da tsarin rayuwa, gashi nan na saukar maka da shi. Ƙur'anin abin karantawa ne arabiyan, amma da harshen larabci, kowa ya je ya koya, kowa ya je ya koya. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, Allah ce mun nau'anta maganganu na gargaɗi a ciki, wutan jahannama da yadda za a uquba ga mutum, mun yi shi kala salo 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 salo. Haka muka ka bayanan wutan jahannama da bayanan yadda za a shige ta, da uquba, laifi kaza ga uquban shi, laifi kaza ga uquban shi. Mun kawo shi salo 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 kala kala saboda tsoratar da mutane, la'allahum yattaquna, wataƙila su tsoraci Allah Maɗaukakin sarki. Aw yuhdithu lahum dhikran, ko haka ya haifar musu da tsoron Allah, ya haifar musu da tunani su daina yin abin da suke yi na haɗa Allah da wani, su daina yin abin da suke yi na shirka, su daina yin abin da suke yi na kafurci. Saboda haka fata'ala Allahu, shi Allah fa ya ɗaukaka nesa ba kusa ba, ya fi ƙarfin haɗa shi da abin bauta, ya fi ƙarfin haɗa shi da ɗa, ya fi ƙarfin cewa yana da mata, ya fi ƙarfin cewa yana da ɗa. Allah ya yi nisa, ya yi nisa, ya ɗaukaka, ya ɗaukaka sama da wannan. Almalikul haqqu, wato mai mulki na gaskiya, mai mulki na gaskiya, wanda komai mallakan shi ne. Gumakan da kuke danganta su da shi mallakansa ne. Waɗannan abubuwan da kuke cewa su allolinku ne, mallaka ne na Allah. Bishiyoyin da kuke sassaƙewa ku fidda mutum mutumi kuna bauta mai, mallaka ne na Allah. Wanda kuka dogaro da shi kuke bin maganarsu, dukkansu mallaka ne na Allah. Shine almaliku, mamallaki, alhaƙu na haƙiƙa na gaskiya. Wannan kenan. Wajen saukar da Alƙur'ani, Jibrilu alaihi salam lokacin da zai zo yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi na abin da Allah ya saukar masa. To za ka ga Jibrilu yana karanta manzon Allah, yana dictating masa, yana karanta masa, yana karanta masa. Shi kuma manzon Allah yana ƙoƙari yana maimaitawa don ya riƙe. Maimakon ya tsaya ya natsu ya saurari abin da ake faɗan, Ya saurara. Sai Jibrilu yana karanta, shi ma yana karanta da sauri saboda ya haddace kada ya manta. Shi ne Allah ya ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wala ta'jal bil qur'ani, ka daina gaggawan karanta Qur'ani a lokacin da Jibrilu yake menene, yake saukar maka, yake dictating maka, yake shifta. Shifta shine dictation. A lokacin da yake karanta maka, abin da nake so ka natsu, kai shiru, ka riƙa saurara, ka daina gaggawa wai kai ma za ka karanta shi a wannan lokacin. Ai hankalinka ba zai kama ba, ba zai barka ka ji abin da Jibrilu ya faɗa ba. Wala ta'jal bil qur'ani, ka daina gaggawa wajen karanta Qur'ani lokacin da Jibrilu ke saukar maka da shi, min qabli an yuqda ilayka wahayu, kafin a gama maka wahayin gaba ɗaya. Ka daina karanta shi, ka zauna ka yi shiru kawai, ka natsu. Kamar yadda Allah ya ce a can cikin Suratul Insan, ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayanahu. Allah ce la tuharrik bihi lisanaka, ya Muhammadu, lokacin da Jibrilu ke maka wahayin Alqur'ani nan, ka daina motsa harcenka kana karanta shi wai don kar ya kubuce maka. Lita'jala bihi, kana gaggawa, ka saurara kawai har a gama. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, za mu tattaro maka duk waɗannan ayoyin da Jibrilu ya saukar maka ɗin, jam'ahu, mu tattaro su, mu yi installing nashi a zuciyanka, mu zuba shi a cikin zuciyanka automatically, kawai sai dai ka ji kawai kana karantawa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'anahu, lokacin da Jibrilu yake karanta maka ayoyin, fattabe qur'ana, kai shiru kawai. Thumma inna alaina bayana, bayan mun tara maka ƙur'anin gaba ɗaya, mun installing ɗin shi automatically, mun shigar da shi, mun cusa shi a cikin zuciyanka, thumma inna alaina bayanahu, sannan sharhi da tafsiri da fassara da ma'anan ƙur'anin gaba ɗaya za su biyo baya, duka za su biyo baya. Kai naka kenan automatically za a cusa maka a cikin zuciyanka kawai, kada ka damu, in ji Allah subhanahu ta'ala. To shine ka'idan Alƙur'ani. Allah mu ma ya sanya mana ka'ida ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Qur'ani ku yi tsit, ku riƙa saurara, ku riƙa saurara. Fastami'u lahu wa ansitu, idan kuna haka rahamar Allah za ta sauka a gare ku.
ولقد أهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce walaƙad ahidna ila Adama min qablu fanasiya.
Allah ya ce na yi wasiya, na yi umarni ga Annabi Adam min qablu, a da can cikin aljanna. Na masa nasiya, na masa wasiya, na nuna mai, na nuna mai, na umurce shi. Fanasiya, sai ya manta daga baya. Walam najid lahu azman, wato ba mu samu azama a tare da shi ba, azama da himma na kulawa da abu. A kira ka a ce wani e ga gargaɗi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka riƙe kaza, ka kula da kaza, kada ka yadda wani ya zo ya yaudare ka. Amma daga baya ya manta, bai ma kula ba, ya sha'afa ne koya ne, ba mu samu dai yanda muke so daga gare shi ba. Ga yanda abun ya faru. Bayan mun gama halittan Annabi Adam, idh qulna lil mala'ikati, yayin da muka ce wa mala'iku gaba ɗaya na sammai, usjudu li Adama, ku yi wa Annabi Adam ɗinnan sujadan ban girma. A ɗan duka haka, a yi bawo haka yanda ake ɗan sunkuyawa, ba a yi sujada a sa goshi a ƙasa ba, ko ma shi ɗin ne umurni ne na Allah dai. Muka ce usjudu li Adama, ku yi wa Annabi Adam sujada. Me yasa? Saboda Annabi Adam da aka halicce shi daga baya ya koya musu ilimin da ba su sani ba. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Shine wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Kun ga mala'iku suna nan sun daɗe da aka halicce su kafin a halicci Annabi Adam. Iblis ma yana tare da su a lokacin. Domin malamai suna cewa tazara tsakanin Annabi Adam da Iblis shekara 1000 ne. Allahu alam, shaidan ya girmi Annabi Adam da shekara 1000, yana nan tare da mala'iku. Shi yasa mala'ikun suna nan, sai Allah ya ce ma mala'ikun inni ja'ilun fil ardi khalifa, kai ina son in sanya wata halitta ta a doron ƙasa. Domin mala'ikun su ne kawai, su a sama kawai suke, babu komai a doron ƙasa. Ƙasan was empty, babu komai. Sai Allah ce ina son in sa ɗan Adam khalifa na, bi ma'ana wakili na da zai riƙa zartar mun da dokokina wa mutane, wanda zai riƙa fikewa mutane ga dokokin Allah, abi wannan, a bar wannan, abi. Ina son in sa irin wannan halittan a doron ƙasa. Sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah kana so ka sanya wanda zai barna a doron ƙasan nan? Ga ta tsaffara tana sheƙi ƙasan, ba ɗigon jini a kanta, ba taɓa zuba giya a kanta ba, ba taɓa zina a kanta ba, ba taɓa liwaɗi a kanta ba, ba taɓa halaka rai ba, ba taɓa ƙona dukiya ba, ba a taɓa ba, ba a taɓa ba. Ka je ka kawo halittan ɗan adam ya Allah ya gurɓata wannan ƙasan. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ga mu yawan mu ɗin nan ya Allah, muna tsarkake ka, muna gode maka, muna tasbihi. Namu bai isa ba ya Allah, sai ka kawo masu saba maka, ka ce su yi su ƙi yi, su bari su ƙi bari ya Allah. Qala inni a'lamu, Allah ce eh babu komai, na san abin da ba ku sani ba, na san abin da ba ku sani ba. Ba dukansu ba ne suka haɗu suka zamanto hakan. Akwai na kirki, akwai annabawa a ciki, akwai manzanni a ciki, akwai siddiƙai a ciki, akwai shuhada'u a ciki, akwai salihina a ciki, akwai bayin Allah nagartattu a doron ƙasan. Ba dukansu ba ne suka haɗu suka zamanto ɗaya. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Shi Annabi Adam da Allah yake so ya saukar a nan duniyan, ya raya ta shi da zuriyarsa, to sai Allah ya bashi ilimin dukkan abubuwan da ɗan adam ke amfani da su a doron ƙasan. Zai buƙaci turmi, to Adam wannan turmi kenan, ka gan shi in ka zo duniya wannan shine turmi, wannan shine taɓarya, in ka tashi daka abu kayan miya gashi, wannan shine daddawa, wannan shine kuka, wannan magi kenan, wannan kaza in za ku yanka, wancan zakara, wannan saniya, wannan ludayi, wannan fefai, wannan matankaɗi, wannan cokali, wannan shi, duk wani abin da ka san ɗan adam ke amfani da shi a doron ƙasa.
Sai Allah ya sanarwa Annabi Adama su, domin in ya zo duniya aka yaɗu a riƙa sanin duk abin da ake amfani da shi. Kai ɗauko mun wancan kofin, yaran shi sun sani tun suna ƙanana. Kofi, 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 sun girma kawai. Kawo mu wancan taɓaryan, taɓarya, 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 sun sani sun girma. Sai ka samu duk abubuwan da suke amfani da su ɗin sun san su. Wannan bishiya mangwaro kenan, wannan bishiyan ta ayaba kenan, wancan ta gwaiba kenan, wannan masara kenan, wannan dawa, duka ga su nan. Allah ya sanarwa Annabi Adam duka abubuwan da za a yi amfani da su a wannan duniya. Summa aradahum alal mala'ikati, sai ya kawo su gaban mala'iku. Ya ce ku sanar mun sunayen waɗannan abubuwan. Sai suka kasa. Ya ce to bari in kawo wanda na halitta ɗin yanzu yanzu. Aka ka Annabi Adam, ya ce ka yi bayanin waɗannan abubuwa. Sai ya karanta musu duka. Wannan ludayi kenan, wannan fefai, wannan taɓarya, wannan turmi, wannan bishiya, wannan kaza, wannan gatari, wannan abda, wannan wuka kenan, wannan aska. Ta wallama Adam summa faqala anbi'uni bi asma'iha in kuntum sadiqin. Qalu la ilma lana, suka ce ba mu da ilimin sanin su. Bayan Annabi Adam ya sanar da su, an yi shekara 1000 sai ga wanda aka yi yau ya sanar da su abin da ba su sani ba. Ya ce to tunda ya zamo malaminku ya sanar da ku abin da ba ku sani ba, ku duka masa sujada ta girmamawa. To nan ne shaidan aka samu akasi. Dukkan fajaddadal mala'ikatu ko shine a nan wa idh qulna lil mala'ikatu sujudu li adama, ku yi annabi Adam sujada, ya zama to malaminku ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Fasajadu, dukkan su suka yi annabi Adama sujada, su mala'iku kenan. Illa Iblisa, sai dai Iblis ne kawai a bayaki. Kaga da shi kama ashe sunan shi Iblis, waɗancan mala'iku ne. Shine yaƙi atafau, yaƙi wa annabi Adama sujada. Yaƙi, a'a. Allah ce kai Iblisu, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannaye na? Iblis, unce ka mai sujada ka ki. Yace ana khairun minhu, yalla na fi shi daraja, na fi shi kima, a shekaru ma na girme shi, a daraja ma na fi shi, domin ni da wuta ka halicce ni, shi kuma da taɓo laka. Saboda haka ba yanda za a yi in yi ma wanda na girma sujada, in yi ma wanda na fi shi daraja sujada. Ina ruwanka, ba mahaliccinku ba ne ya ce ka yi? Ha. Idan ka yi bi umarnin Allah, ai wata darajan kan ne za ta ƙara ƙaruwa. To sai darajan shi ta faɗi kuma. Garin neman daraja, sai darajan shi ta faɗi kuma. Garin neman matsayi sai ya ƙasƙanta, aka kore shi aljanna, aka tsine masa albarka har ranar tashin kiyama. Allah rufa mana asiri. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faƙulna, sai muka ce wa annabi Adam, shi ne nasihan da aka yi wa annabi Adam ɗin, walaƙad ahidna ila Adama ɗin nan fanasiya. Wannan shi ne yanzu Allah zai faɗa mana wace nasiha ya masa, wani gargaɗi ya mai, wani umurni ya bashi. Shi ne wannan. Faƙulna, sai muka ce, Allah ya ce, he na ce wa annabi Adam, ya Adamu, ya Adam, ka gani, ka gani, inna hadha, ka ga wannan Iblis ɗin, to aduwwun laka, maƙiyinka ne matuƙa matuƙa, wali zaujika, ko maƙiyin matanka ne. Ka yi hattara da shi, kada ka biye masa, ka kula, kada ka yi mu'amala da shi, kar ka yaudaru da maganganunsa. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ka yadda ya ruɗe ka, ya yaudare ka, ya fidda kai daga wannan gidan aljannan da kake ciki kai da matanka. Kana cikin ni'ima, kwanciyar hankali, ci da sha, jin daɗi. To wannan maƙiyinka fa bai so ya ganka cikin jin daɗi. Maƙiyinka kullum yana son ya ganka cikin wahala, cikin damuwa, cikin bala'i, cikin musiba. Haka maƙiyi yake. In ya ga za ka ci gaba, ya je a daƙushe ka. In ya ga ka Ka gina wani kamfani kana samu, ya je gun bokaye a yi binne-binne, a kashe wajen, a kashe wajen, ya raba ka kuma da matanka, ya yi wannan, ya yi wannan, gashi nan. Domin kullu zi ni'imatin mahsud ko? Manzo Allah sassala ce duk wanda Allah yi wa ni'ima to abun hasada ne ga makiya. To kada ka yadda ka yi sake wannan ya shige ka. Fa yukhrijannakuma min aljannati, ya fidda ku daga aljanna, fatashqa, wallahi ka halaka ko kuma zaka wahala. Ga aljannan nan na baka ita ka zauna, inna laka alla taju'a fiha, ga kanan ba kai ba yunwa a cikin aljanna, ba yunwa, komai kake so gashi nan kawai. Wala ta'ara, sannan baka tsiraici, a ce kayanka sun ƙare yau za ka yi ɗinki, a ga tufafi na aljanna, yanda kake dawwama a cikin aljanna haka nan ma tufan jikinka ma ita ma take dawwama, ba ta tsofewa, ba ta rididdigewa, ba ta yagewa. Komai na aljanna dawwamamme ne kawai. Yace gashi nan mun baka ka sakata ka wala. Wa annaka la tazma'u, sannan gashi nan ko ba za ka taɓa jin kishi ba, duk abin da kake so ka sha gashi nan, ba kishi a aljanna, ba yunwa, ba tsiraici. Wala tadha, sannan kuma har ila yau baka da wata matsala na waina abin ko rana ko zafin rana ko babu komai a cikin aljanna, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko? Ba zafin rana shine duha, rana ba za ta dake ka ba, ba zafin rana, kullun yanayin kawai kaman yanayi ne mai sanyi cikin aljanna wanda bai cutarwa. Ina fata an gane ko? Wannan shine abin da Allah ya ce umurni da wasiya da nasihan da na yi wa Adam da gargaɗi da na masa kenan. Amma daga baya fanasiya, sai annabi Adam ya manta da wannan kalmomin, ya manta da wannan nasiha na Allah ɗin, ya mance da wannan gargaɗin. Ya aka yi, ya aka yi, shaiɗan har ya biyo ya gangaro har ya shige shi. Na'am, fawaswasa ko? Fawaswasa ilaihi shaitanu. Waswasa shine whispering, shine shaiɗan ya shige ka ya zo maka ta zuciya, yana sanya maka wasiwasi. Da yake shi shaiɗan aljani Allah ya ba shi fawa da iko, yana iya shiga cikin jininka, cikin veins, jijiyoyin jininka. Shaiɗan yana iya shiga ciki ya riƙa circulating cikin jini. Jini kuma galiban idan yana circulating yana zuwa cikin mai zuciya, sai zuciya ya yi mai, ya yi pumping ɗin jini, sai ya riƙa rotating yana circulating a cikin jijiyoyin mutum. To shaiɗan yakan je har cikin zuciyar mutum. To idan yana so ya maka wasiwasi, sai ya shiga jikinka ya je maka har can cikin zuciya ya zauna. Domin zuciyar nan ne center na command na jikinka, wanda inda gaɓoɓinka suke ɗaukan umurni. Da zuciya ta raya abu ta ba da umurni, sai ka ga gaɓoɓi sun me? Sun fara aiwatarwa. Gaɓoɓi sun fara aiwatarwa. To shi ne shaiɗan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Wato Allah ya saukar da sura ka nemi tsari daga shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani. Shi shaiɗanin aljani zai zo maka internally ta cikin zuciyanka, na mutum kuma zai zo maka fuska da fuska ne. Ya baba, ana wata harka fa yau a gala night na wajen rawan nan, ana ka ai banda kuɗi, haba da Allah baka da problem, zo mu tafi kawai, zo mu tafi kawai. Shi zai zo maka gaba da gaba ne, na shaiɗan kuma zai zo maka shi kuma ta zuciya ne, taron dangi ake maka. Shi yasa Allah ya saukar da sura ka nemi tsari na shaiɗanin mutum minal jinnati wan nasi, na mutum mutane, aljani da mutane. To shaiɗan ɗin nan sai ya lallabo ya faɗa wa Adam. Ka san yanzu annabi Adam yana cikin aljanna, Allah ya ba shi aljanna, yana jin shi mai mulki ne, shi ne yake mallakan aljannan gaba ɗaya shi da matan shi. To duk da haka sai shaiɗan ya zo ya nuna masa ai zaman shi aljannan temporary ne, Ba zai dawwama ba. To fa waswasa ilaihi shaitanu, sai shaiɗan ya fara masa wasiwasi, maganan zuciya, yana whispering masa. Kala, sai ya zo a zuciyan shi ya ce masa, ya Adamu, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, shin in nuna maka wata bishiya mai suna shajaratul khuldi, wanda in ka ci 'ya'yan itacenta ka dawwama har abada, dindindin, daram daram a cikin aljanna, ba mai sauke ka, ba mai fidda kai. Wa mulkin, kuma mulkinka na aljanna zai dawwama, wala yabla, babu ranan karewa. Bayan cikin wasiyan da Allah ya masa din har ya ce ga wannan bishiyan kada ka yadda ka ci daga 'ya'yanta. Amma shaidan sai ya zo ya nuna mai ai Allah baya son ka dawwama ne, shi yasa ya baka komai, ya hana ka ka ci daga wancan bishiyan, kana ci za ka dawwama dindindin ba ranan fita. Ina fata an gane. Dawa ya sa annabi Adam ɗin, da ya san zai samu aljanna, da ya san za a halicce shi. To haka mai mulki yake, mai mulki baya taɓa tunani a rayuwarsa zai zamanto wani abu, baya taɓa tunani zai zama gwamna, baya taɓa tunani zai zamanto shugaban ƙasa, baya taɓa tunani zai zamanto controller ko senator ko kuma menene ɗan House of Rep, baya taɓa tunani zai zamanto ambassador, bai taɓa tunani zai zamanto mai kuɗi. A kawo maka hoton kowa yana ɗan shekara 3 ka gan shi, duk majina ne a hanci da wasa da ƙasa da menene, ba ka taɓa sanin irin wannan dai zai zamanto wani abu. To haka Allah ya bashi, ya raya, ya tattala shi, ya tattala, ya zo ya bashi, wai sai ya hau ɗin kuma sai bokaye su mamaye shi, su ce oga sai fa ka tashi tsaye fa, akwai maƙiya fa, za su ture ka, za su cire ka, yanzu ga wata hanya, ga wani laƙani yanda za ka zauna daram. Dawa ya kawo ka ta wannan hanyar ka zo? To haka shaiɗan, Allah ya sa annabi Adam aljanna lami lafiya. To yanzu shaiɗan yana nuna mai kuma ga yanda za a yi ya zauna daram. To shine matsala, mulki da kuɗi da jin daɗi, galiban masu shi in bai hattara ba sai ya yi mu'amala da bokaye. Baka san lokacin da ka samu ba, amma yanzu su ce ga yanda za a yi kuma kuɗin su dawwama, ba za su ƙare ba. Baka san yanda ka samu mulkin ba, Allah ne duk ya shirya wannan. Ai kun taso da waɗansu ya kashe waɗansu, kai ya raya ka har ya baka wannan wajen. Akwai wanda siniyon ka ne har su gama ba su samu wannan wajen ba, kai Allah ya baka. Sai a zo a nuna maka to tunda Allah ya baka yanzu, to Allah fa zai gaza kuma wajen kare maka kujeran, da kuma a shigo da masu taimaka maka, a shigo da masu taimaka maka, a riƙa ka maka bokaye daban-daban. Ka gani? To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. So za mu tashi a nan gobe da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi akan wannan ayan inda shaidan ya masa me? Wasiwasi. Wasiwasi. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wa fusuqa al-asyan waj'alna min ar-rashidin. Allah ka karɓi ibadan azumin mu, Allah ka karɓa mana sallolin mu, ka sanya mu cikin ‘yantattun bayinka daga wutan jahannama, ka sanya mu cikin waɗanda ka karɓi tubansu, ka gafarta musu kurakuransu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allah ka yi wa ƙasanmu Najeriya albarka, ka yi wa shugabanninmu albarka, ka yi wa gwamnoninmu albarka, ka yi wa dukkan 'yan wannan ƙasan albarka ya rabbal alamin duk inda suka ya Allah. Allah ka saukar mana da arzikinka, Allah ka yalwata mu da arzikinka, Allah ka ɗauke mana kunci da damuwa, rashin tsaro ya Allah ka yaye mana shi. Allah ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a dazukanmu, ka amintar da mu a wuraren sana'o'inmu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allah ka yafe wa matattunmu tun zamanin annabi Adam har yau. Allah ka gafarta musu, ka sanya ni'ima a cikin kaburburansu. Mu masu ran Allah ka samu cika da imani. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.